Su ne masu kafirta musulmai akan abin da bai kai ya kawo ba, masu bid'antar da mutane, masu fitar da mutane a cikin musulunci, masu da wannan suna ta sunnar, domin in ba su ɗauki wannan sunan ba, ba za su samu hanyar wajen isar da saƙon da suke nufi ba ko kuma saƙon da suke so ba. Daman kamar yadda suka sani, ‘yan uwansu da suke zubar da jinin al'umma a daji da sauransu, su ma har da wannan sunan suke tutiyar da Ahlus Sunna wal Jihad ko haka suke cewa da sauransu. To dukkan su koyarwansu ɗaya ne, malamin su ɗaya ne, madrasar su ɗaya ne, kuma koyarwansu da ɗabi'ansu duk ɗaya ne. Tafiyansu da suke kafirta sufaye da suke kafirta malaman musulunci, to haka suke. Wannan babu abin ɓoye-ɓoye, haka ne aƙidar 'yan izala, dukkan izala ne. Daman bambanci shine tsakanin izalan cikin gari da kuma izalan jeji. Wannan shine abin da yake ciki. Na farko, wannan suna da suka ɗauka wa kansu na da'awa cewar Ahlus Sunna ƙarya ne zahiri. Mun nuna muku a koyarwan Ahlus Sunna sun sha bamban da su. Ahlus Sunna mun san su, Ahlus Sunna wal Jama'a, tun daga farkon sahabbai zuwa ga malaman musulunci, tabi'ai, atba'i tabi'in, a salafus salih, malaman mazhabobi, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal, suna yin tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna rubuta allo su sha, suna saka layansu, suna yin tabarruki da salihai bayin Allah da sauransu, kuma dukkansu sun kasance masu tafiyar sunna a cikin sunnar da aka gada. Amma su wa'annan da'awar sunna ce suke yi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana qaumun yastannuna bighairi sunnati, a cikin hadisin da wanda al-Imam Muslim ya rawaice shi a cikin sahih ɗinsa, hadisi na Huzaifa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahtaduna bighairi hadihi ta'rifu minhum wa tunkir. Mutane ne suke da'awa a cewar su suna kan sunnata, amma alhali in ka duba ba sa kan sunnata. Suna cewa muna kan shiryan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma in ka duba zaka samu bambanci a koyarwansu da kuma koyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Huzaifa ya ce in dai har zan gane su na yi nesa da su, wannan abu ne na alkhairi. Yace fahal ba'da zalika alkhairu min sharrin, bayan wannan alkhairin akwai wani sharri da zai iso mana ne? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana na'am, akwai wata sharri, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Siffar wa'annan kenan, ma'ana su wa'annan wallahi babu wayewa. Amma ku idan kuna tutiya kuna cewa kun je kun yi karatu ne a Madina, kun yi karatu ne a ƙasashen waje, a ƙasashen Larabawa, amma har yanzu ba ku da wannan wayewa na ilimi. Har yanzu ku daƙiƙai ne, daƙiƙai ne na ƙarshe. Saboda me yasa ni ban sani ba? Har yanzu ba su waye ba a cikin fannin ilimi. Akan abu maimakon su ce wa'annan abubuwan da kuke yi ba mu sani ba, a ba mu hujja, ku tambaya a ba ku dalili, a ba ku nassi, a ba ku dalili, ku ce me yasa kuke yin abun ne, sai mu ba ku hujja, mu ce ga fa mun ga hadisi ko kuma mun ga magana wani malami mu'tabari ne da ya ba da fatawa akan hakan, ku gani meye, sai ku ɗauki dalili. Amma kai da kake yin jayayyan, kai ɗin waye ne? Waye da kake cewa wannan ra'ayin ba za mu bi shi ba, kai ɗin waye? Duk duniyar izala ya isa wani ya zo da wani fatawa ko kuma ya zo wani fahimta akan fahimtar duk wani malami na duniya na izala sun isa? Akwai wani kowa ya zo da bayan wa'annan malaman zai bi kowa. Amma kuna fake mana cewar wai ku Ahlus Sunna, ku kuna bin magabata, ku ƙaryan ku ba kwa yin magabata ko ta kusa. Kuma kun san cewar ba kwa yin magabata. Haka ku waye dan Allah, ku waye, ku ringa karanta wayannan littattafan na musulunci, ku dan waye, ku samu wayansu abubuwa na abin nan na samun wayewa na ilimi da sauransu.